لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Duk da lokaci ya ɗan ƙure, ga shi dai rana ta yi. Yau Asabar 11 ga watan Safar, hijira na da 1435, daidai da 14 ga watan Disamba shekara ta 2013. Mun yi wani babban bako ne, wani malami wanda tsakani da Allah ba dan na so cewa ya yi musharaka, ya yi tarayya da mu wajen ganin da kuma shaida irin nau'ukan karatuttuka da wa'azozi da muke ba. Ya zo cikin uzuri zai wuce, amma na roƙe shi cewa don Allah ya zauna ya kwana biyu, kuma ya karrama ni ya yi haka. Ina fatan Allah ya saka mishi da alkhairi. Idan ba ku manta ba, akwai wani lokaci a wannan majalisin namu na Asabar da Lahadi, a wurin karatun Hamawiya, aka tado da magana sanya karatunmu na Hamawiya a cikin tashar Sunna. Na ce muku ni ban da masaniya game da tashar nan, sai dai da na bincika na ji an ce ta ƙungiyar Izala ce, wani bawan Allah daga Kwatano ya zo ya yi. To daga baya, in ba ku manta ba, mun nemi ya ake sanya program a ciki. Mu abin da suka gaya mana, sai suka ce kuɗi ake biya. To kuma tunda a iya yadda na ji cewa ƙungiyar Izala ita ce ta mallaki tasha, sai na buga Malam Bala Lau waya, muka yi magana da shi. Ya ce gaskiya kuɗi ake biya, amma ya min alkawarin za a yi mana ragi. Kuma muka je aka sanya ƙa'idojin da za a biya, aka yi mana ragi. Madadin za mu biya kusan naira 200,000, muka biya 160,000 a matsayin za a sanya karatunmu sau biyu, ranar Asabar da ranar Laraba. Sannan kuma kenan ya zama a wata sau huɗu, kun ga 20,000 20 kenan. To in ka buga 20,000 sau takwas, ina jin shine zai bayar da 160,000. To an yi haka, sai kuma ba a sa karatu ba. Tafiya te tafiya dai, muka bincika me yasa ba a sa karatu ba, suka ce wai ana nan ana tacewa ne. Shi kan shi malamin nan ne mai waya lokacin muna magana da shi, shi ma amsar da suka bashi wai ana nan ana tacewa. Na ce a ba wani tacewa, su dai kawai dama makirci ne, kuma makircin nan daga shi Ibrahim Disina ne, cewar ana tacewa. Me ake tacewa? Sauran karatuttukan tace ba wani tacewa da ake yi, kuma ai mun yi da su, ba abin da za a rage mana. Saboda haka dama dai baya so a sa karatuttukan, shi yasa aka bullo da magana cewa kuɗi ce. In ba haka ba, duk tashar Sunna ba wanda ake sa karatun shi wanda yake biyan kuɗi. Na Malam Ja'afar ne aka samu Atiku yana ɗauka, Atiku Abubakar, Turakin Adamawa, tsohon mataimakin shugaban ƙasa. Shi ma an kai lokacin da kawai an koma ana sawa ne fi sabilillah, don bai ci gaba da biya ba. Don da ya ɗauko maganar biya ne saboda wani sirri wanda ya kamata yanzu in faɗi, shine ya taso yana da aƙidar son ya zama shugaban ƙasa a Najeriya. Sai ya haɗu da wasu na kusa da Malam Ja'afar, sai suka nuna mishi cewa to ai kai ba a san ka ba ne, ba ka yi wasu ayyuka ba. To daga ƙarshe ƙoƙarin a san shi ɗin shi yasa ya fara ɗaukar nauyin waɗannan programs. Kuma shi wanda nake ishara da na ce na kusa da Malam Ja'afar ɗin, ya tsara mishi wata tafiya umara da za a yi. Aka kawo ainihin maƙudan kuɗi wajen miliyan 70, aka bashi, ya ɗan samu mutane Kano da Bauchi da wasu wurare ya tura su suka je. Shi kenan. Shi wanda ya haɗa shi da Atiku ɗin sai bai ci komai cikin waɗannan kuɗi ba, kuma ya ga ba a je umarar yadda aka yi alkawari ba. Ya dawo yana bugawa Atiku waya, Atiku ya ƙi ɗauka, har ya turo mishi text cewa wannan mutum ashe ɗan damfara ne. Shi kuma Atiku ya reply mishi cewa eh, ni dama ban san wannan mutum ba, kai na sani, don haka in ka kawo shi ka ce ɗan damfara ne, to ni kai ne ka damfare ni. Tun daga wannan lokaci Atiku bai sake ɗaukar wayar shi ba. Ni da shi yake faɗa min, shi wanda aka yi abin haka.
Ƙarshe dai Atiku sai daina ɗaukar wannan program a tashar Sunna. Kun ji dalilin da yasa na kawo muku wannan tarihi, kuma kun ji dalilin da yasa Atiku ya fara ɗauka, kuma kun ji dalilin da yasa ya tsaya. To yanzu hatta program ɗin Malam Ja'afar ma tashar Sunna tana sawa ne fi sabilillah wa liwajhillah, ba kuɗi ake biya ba a yanzu. Don haka da zaka ga ana sa Turakin Adama yake ɗauka, yanzu ku an daina sawa, yanzu ita tashar ce. To amma tashar tana da tsarin akwai waɗanda in za su ɗauki nauyin shirye-shirye, tunda su kansu tashar suna tallan haka. Ku yi haƙuri, ina son in kai ku ne zuwa ga ku gane waye wannan malamin kafin a zo kai cewa mun sha yin magana shi ana. Ana nan sai bugo min waya, muka fara tattaunawa. Nan sai ce shi kuwa mai tashar yana da sha'awa a rinka sanya karatuttukan Malam Albani, amma daga yadda yake jin karatuttukan Malam Albani yana ganin Malam Albani yana da wasu tsare-tsare. To bai sani ba ko a ƙarƙashin waɗannan tsare-tsare ne ba a daidaita da shi ba. Amma kai Malam Kabiru, tun da kai ne limamin mu, shi Malam Kabiru shine wannan dattijo, tun da kai ne limamin mu kuma kana magana da Malam Albani, ka yi magana da shi mu ji ko ya sa wata doka ne da ba a sawa, ban sani ba ne. Ko kun fahimta? Alhaji Sale sunan shi, ɗan majalisa ne a can ƙasarsu ta Benin Republic, wato Cotonou. Malam Kabiru ya bugo min waya, sai na ce a ai ga yarjejeniyar da muka yi, har ma na biya kuɗi, za a ci gaba da sa karatuttukan. Sai Malam Kabiru ya ce, "Ka biya kuɗi?" Sai na ce ƙwarai. Ya ce, "Kai Malam Albani ka biya kuɗi?" Na ce ga rasid ma yanzu da nake magana da kai a dama da ni. Sai ce aje waya. Sai na aje waya, sai koma ya haɗu da wancan mutum. Sai mutumin ya ce a'a, shi bai yi cewa wani malami ya biya kuɗi ya sa karatun shi ba. To a lokacin sai aka rashin sa'a, Malam Kabiru sai ta bugo min waya, suna tare da mai tashar Sunna ɗin, sai bai same ni a waya ba. Sai daga baya ya bugo min ya ce wallahi suna tare ne ɗazu, ya so ne wannan mutum ya ji magana daga bakina, amma in sani da cewa za a dawo min da kuɗina kuma za a ci gaba da sa karatun kyauta. Kashe gari ko sai ga wanda na aika ya bugo min waya cewa mutanen nan sun ce za su dawo da kuɗin nan, don haka in aiko musu da account, kuma na aika musu. Sai na ce ka yi kuskure, da ka tuntuɓe ni tukuna har sai ka ji me zan ce. To ashe a wannan lokacin shi Alhaji Sale mai tashar ya buga musu waya cewa su marmaza su karɓi account su maiwa da Malam Albani kuɗin shi. To wannan Malam Kabiru da nake yawan gaya muku cewa limami ne, malami ne na Ahlus Sunna a Benin Republic a Cotonou, to shine wannan. Kun ji na ɗaya? Na biyu, tsakaninku da Allah, haka ne ta gaya muku magana nan ko ba haka? To gashi nan na faɗi a gaban shi, haka muka yi da shawara. Shine kullum nake faɗi, mu ahli sunna ba ma ƙarya, amma matsalar wasu sun zo sun ce su ahli sunna ne amma suna ƙarya. To don haka ko mu mun ce ba ma yi, sai a ga a'a. Don haka ko mun faɗi magana ba ma yin ƙarya, ba za mu yi ƙarya ba jama'a, ba mu da buƙatar ta ne ko miskala zarratu. To haka duk ran da aka haɗu da Disina, haka in wani dalili ya kawo shi makarantar nan, haka za a zaunar da shi a yi maganar. Ina Malam Kabiru, yana nan? Malam Kabiru bai samu zuwa ba. Malam Kabiru shi ya zo nan ya sake gaya mana. Kun san a nan muke magana, ba a taɓa yin maganar mutum biyu ba, a nan ake fashe ta a jama'a. Malam Kabiru ya miƙe ya ce shi kuma sun yi magana da Disina. Disina ya ce sai an yi editing ɗin wa'azozin Malam Albani. Me yasa? Saboda wasu maganganu da Malam Albani yake. Sai ce to ai Malam Ja'afar, in ji Malam Kabiru, Malam Kabiru namu Asgar anan, ba Malam Kabiru wannan, ya ce to ai Malam Ja'afar ma yana yin irin waɗannan maganganun, me yasa baka editing? Me ya ce? Sai ce ai ba za ka haɗa Malam Albani da Malam Ja'afar ba, saboda Malam Ja'afar yana da minna, yana da daraja a wurina don ya kai ni jami'a kuma ya karantar da ni. To yanzu kun ga magana ba editing ba ne saboda Albani na faɗin kaza. A'a, kenan da Albani yana da wata minna akan Ibrahim Disina, shi ma da ya. To kun ga yanzu abin ya fita daga me? Ya fita daga tsari na ilimi na aikin jarida, ya koma ƙabilanci da ƙungiyanci da asabiyanci.
Ko kun fahimta jama'a? Wannan bayanin gaskiya ba shi ya kamata in yi muku ba, amma kaɗai ban san yadda zan yi muku bayani ba ne in nuna muku alaƙa da ta sa na taɓa ambatan malamin nan tattare da ku. Shi ya kawo mana ziyara ne saboda Allah, ba wai don waɗannan maganganun ko don warwarewa, a'a, ya ziyarce mu ne saboda Allah. Kuma alhamdulillah, jiya wurin wa'azi da muka je ya yi wa'azi. Wannan ya fassara muku shi wanne iri ne, shi salafi ne. Su a can ba ƙungiya ce suke da ita ba, amma duk malaman Ahlus Sunna na Najeriya, da waɗanda ke cikin ƙungiya da waɗanda ba sa ƙungiya, duk wanda ka ji ya yi Kwatano ko zai tafi wannan nahiyoyi na Gabon da sauransu, ta hanyar shi ne. Amma su ba ƙungiya suke da ita ba, amma Ahlus Sunna ne su, salafiyuna. Kuma daga wa'azin shi jiya ka ji dai wajabcin ai riko da sunna, ai riko da hadisi, da kuma cewa ba zai yiwu ana Ahlus Sunna a riƙe mazhaba ɗaya ba, kuma ko da za a shiga cikin ƙungiya to ba za a yi ƙungiyanci ba. Kuma ya ce ba muna musun kafa jami'a ba ne, amma jami'a ba ita ce dalilin da za ta sa kawai a yadda da ilimin mutum ba. Don mutum ya je jami'a ko don bai je jami'a ba, amma me yake gabatarwa? To jama'a, waɗannan su ne takaitattun bayanai. Malam Kabiru, waɗannan su ne ɗalibai daga cikin ɗalibai na Darul Hadisi Salafiya, amma waɗannan su ne sahun farko. Daga nan to sai dai a yi baya. Na haka nan waɗanda kake zaune da su, daga cikinsu akwai limamai, akwai malamai masu karantarwa, amma kuma muna haɗuwa muna karatu, kuma ka ƙara musu da addu'a ta alheri, Allah ya ƙara musu albarka duniya da lahira. Kamar yadda ka ji, muna aikin da'awa ne a nan gaba ɗaya, ba a matsayi na ƙungiya ba, amma a matsayi na karantarwa, a matsayin karatu, a matsayin makaranta, sannan a ƙarƙashin da'awa ta salafiya wadda alhamdulillah kuma akan ta kuke. Kuma kamar yadda kake ji, ko ina akwai matsaloli na da'awa, amma mu a nan gaskiya muna godiya ga Allah. Kamar yadda muka zauna da kai, na ji kai ma kana irin wannan godiya ga Allah cewa duk inda ake dai sunna ta samu ɗaukaka. A nan mu ma muna cikin ɗaukaka ta sunna da kuma izza ta sunna, kuma ba wani abu da muke tsoro ko muke fargaba sai Allah Maɗaukakin Sarki. Mun riƙe gaskiya da gwargwadon ikon mu, Allah ya riƙe mu da hannun shi na dama, kuma muna fatan mu ci gaba da riƙe gaskiya, Allah ya ci gaba da riƙe mu da hannun shi na dama. Haka ina ganin abin da za a yi, malam dawo daga nan insha Allah a gaisa, ka gaisa, ka ɗan ce mana wani abin nasihohi. Bismillah. Bismillah. Bismillah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To, yan uwa musulmi, ban da abin da zan ce kamar yadda malam ya riga ya gabatar, sai dai na yi addu'a da fatan alheri. A sanin da muka yi ma malam da kuma ainihin ɗaliban malam, kamar yadda malam ya faɗa, shine ainihin abin da malam yake karantarwa na sunna bisa fahimtar salaf. Wannan ya sa muka so malam tun ba mu san shi ba, ma'ana sani na gani irin wannan, saboda wannan shine haɗuwarmu na farko da malam. Sai dai a kowane lokaci mukan yi magana ainihin ta waya. Sa'an nan kuma shi muna ganinsa a kasusuwarsa, ma'ana karantar wanda yake. To wannan ya sa muka fahimci matsaloli da dama. Da yake kuma muna yi waya da juna, wasu ababen da kan samu dama na tambayi malam ya al'amura kaza suka kasance. To daga nan na gano lallai akwai wasu ababe da suke kasancewa. Ban kuma gama gano wannan ba sai da na zo nan. Sai dai mu ce Allah ya sa albarka, abin sai an daure. Amma godiyar da zan yi mana shine, wallahi gaskiya ban sani ba ko malam da ɗalibansa sun san inda malam ya kai, kuma Allah yake kai bawansa inda ya ga dama.
Fatan mu Allah ya sa ikhlasi a cikin ayyukanmu, domin sanin kowa ne duk abin da mutum zai yi in ba ikhlasi ciki to an yi asara. Wannan shine babban sharadi, a yi dan Allah. Domin me ina wannan bayani ne? Saboda ƙasar Gabon da za mu zauna nan yanzu ina waya in ce musu ga malam yanzu haka ga wasu takardu na rubuta sunannaki na wasu wanda yake zan nemi alfarma wurin malam na ya kira su kawai don su tabbatar lallai na zo ɗin kuma malam ya yi magana da su. Ɗaya daga cikin na'ibai na, Malam Abdallah, jiya muna magana sai Allah ya sa malam yana kusa da ni, sai na ce ni da malam ne muke waya. Da na miƙa masa waya suka gaisa kawai, da ya mai mun da wayar cewa yake, "Na gode, yau na yi magana da malam." To gaskiya in kana nesa da malam ba za ka san shi ba. Kuma yanzu na zo na ga yadda muke fahimtar malam ɗin a nisa, ma'ana da na zo nan sai na ga ai duk abin da muke ji a nisan, kuma ɗaliban yanzu ba ga wasu bayanai yayi ba game da abin da ya shafi karantarwa a nan. In kai ɗalibin makarantar nan ne, ga matsayinka, ga kaza, ga kaza, ga kaza, kai tsaye. To tuni kun riga kun fahimce shi, kuma tsari da ka'ida yana da kyau, sai a samu ci gaba. Na zo na ga tsare-tsare ba a shiga da waya. Da na zo, wanda na zo bai san ni ba, ya ce ba zan shiga ba da wayoyina. Na ce ga kayayyaki na ajiye mun, ni baƙo malam. Ya ce a doka ce. Ni baƙon malam ne. Ya ce idan aka aje kayan nan a nan, in malam ɗin ya zo ya ga munkar, duk da kai cewa kai baƙonsa ne, ai ka'ida ce, doka, za ka yi haƙuri ne har a gama. Na ce to, abokin tafiya na sai zai fusata. Na ce a'a, ka bi dokar, yana da kyau. Wayoyi aka ce mu je mu ajiye. Allah ya sa sai aka samu baban
Abu Ammar.
Abu Ammar shi ne ya fito, da yake shi ma muna magana da shi ta waya, da ka aiko wancan a wurinsa, sai ya karɓi kayan ya taimaka mana, muka ɗauki wayoyi muka miƙa masa, muka bi ƙa'idodin da ake bi. To abin da ya sa na kawo muhallin shahid ɗin wannan bayani shine, idan kana nisa sai ka ɗauki malam wani abu ne na daban, wani dodo ne, kuma mun gafara mukan faɗa haka a Hausa, ma'ana ba za a iya kusantarsa ba. Kamar yadda ya faɗa, me yasa sauran malamai ke kinsa? Me yasa ake ce shi kaɗai ya san, shi ne kaɗai ya fahimci matsaloli? Amma duk mutumin da ya zo nan, sai sa lokacin da muka yi magana da malam, mun gayyaci malam ne, an yi iya ƙoƙari, saboda kamar yadda na gaya muku, Gabon, Ghana, ina ne, wasu ƙasashen, wasu ma har Amerika za su dinga turowa, na tura musu kaset ɗin malumma. To daga ciki gaskiya mutane suna karuwa da kasusuwan malam ƙwarai da gaske, karatun malam. To kuma a wurinsu ni ne kawai na san malam, ni ke tare da malam, duk da cewa ban taɓa ganin malam ba. Ni ma yanda suka san shi a karatu haka na san shi. Har nake gaya ma malam, na ce daga cikin iyalina akwai wata daga cikin su, an faɗi mas'aloli, in ta je nan, ta je nan, ta je nan, ce ta ce bari in binciko kasusuwa in gani mai Albani ya ce. Ma'ana idan ta saurare ta samu waraka. To kaga in ka fahimci Allah shi ne ke kai bawansa matsayi, to shi kenan ba wani damuwa. Ai ka gani iyalina ne, me yasa ban fushi ba in ce to ke me yasa ba za ki ce ni za ki gamsu da abin da na faɗa ba sai Albani? Kenan ita ma ta san Albanin na gaba da shi da mai gidan nata, ko ba haka ba? Zan kawo irin wannan misali kuma. Wata rana akwai wasu daga cikin limamai suna ba da sallah a masallaci. To Allah ya musu baiwa gaskiya na karatu da kuma murya. To can wata rana sai ita dai wannan iyalin nawa tana cewa gaskiya in su wani suka ba da sallah, wallahi muna jin daɗi saboda karatunsu, ma'ana yana sa mutum baya gajiya, musamman a tarawih ko a tahajjud haka, saboda ana jin daɗin karatun nasu. To sai kuma ta waiga sai ta gani, sai ta ce ko da yake kai ma karatun ka na daɗi. Na ce a'a, sun fi ni, ni ma na san sun fi ni, ba matsala. Ta ce ko da yake kai ma fa, na ce a'a, ni ma na san sun fi ni, ba wani matsala. To abin da nake cewa gaskiya sai dai mu yi ma malam addu'a ƙwarai da gaske, saboda mun fahimci ababe da dama wanda yake gaskiya ta dalilin karatun malam. To shine nake cewa da na zo nan sai na ƙara fahimtar abun, amma da bai kamata ya kasance haka ba. Me yasa na ce bai kamata ya kasance haka ba? Ya za a yi in ce ina da'awan Da salaf suka tafi a kai. Kuma Allah ya taimaki wani daga cikinmu. Domin abin da na gaya malam ɗazu shine, ni ban ɗauka wannan aikin nashi ba ne ko shi yake yi. Ni ɗauka ne dukkanmu ne muke yi. Ma'ana Allah ne ya taimaki wani daga cikinmu, ya yi masa baiwa na fahimta, ya kuma yi masa arziki, ya kuma hore masa zuciyan ya fitar da dukiyarsa ya yi wannan aikin. Kenan na mu duka ne. Idan ko na ɗauki abun haka, to me ya damuwa? Me yasa zan ce yaya aka yi sheshi, ko kuma ya aka yi wancan shi ya fita jami'o'in da shi bai fita ba, amma shi yana fito da matsalolin? Me yasa? Ai abin da ya kamata na yi tunani kawai shine maganan nan da yake faɗa, shin haka yake a littattafai ko ba haka ba ne? Ma'ana maganansa ne ko maganan Allah da annabi ne? Halas. Amma in na ɗauka cewa me yasa shi ya fara ni ban fara ba, to ni yanzu a nan me dalili na? Abin tambaya kenan, me yasa shi ya fara? A'a, abin da ya faɗa ne haka abin yake, shi kenan. To shi na fahimci gaskiya in ba a daure ba dole wanda ya zo ya ga ayyukan da malam ke ciki. Yasa a duk lokacin da muka yi ta magana da malam sai ce gaskiya gayyatar da har mun tsara, kuskuren fahimta aka samu akan shin malam zai hau jirgi ne daga ainihin Kaduna ya zo Lagos mu zo mu ɗauke shi da mota zuwa Kwatano, ko kuma a'a daga Abuja kai tsaye zuwa Kwatano akwai jirgi. Akan wannan ne ban fahimci juna ba. Ashe malam shi ya riga ya ba da haɗin kai, ni ban fahimce sa ba. Ni kuma ina jiran sai malam ya kira ni. Abin da ni na fahimta zai kira ni ya tabbatar mun da wanne za a yi cikin biyu. To a ƙarshe malam ya ce to Muhammad Kabiru za ka yi haƙuri, yanzu batun tafiya babu shi, kuma yanzu zan yi tsawon lokaci ba zan fita daga Zaria ba tuku. Na tsara karatuttuka wanda yake ba na son rana ɗaya a fasa wannan karatu. Dama a wancan lokaci ma ya ce ba zai kasance a Kwatano ba Asabar da Lahadi saboda akwai karatun da ake yi. Ya kamata a ce ya dawo kafin wannan lokacin. Mun riga mun gamsu da wannan sharuɗa. A ƙarshe dai malam ya ce to abin da nake so da kai, tunda ya fahimci cewa an yi mun ca, ma'ana dole fa sai malam ya zo Kwatano, kuma an riga an yada malam Albani zai zo Kwatano. To yanzu me ya kawo haka dan Allah? Ban so ya zama dole ne nike faɗan wannan malam yana zaune, saboda shi bai san abin da yake kasancewa a kansa a wayannan ƙasashe ba. Kuma ni ina ganin to lada nake samu, domin ni zan je in sai kasusuwan da kaina. Da zan kira waya yanzu in buɗe speaker na wayar, da sai kun yi mamaki daga gaban ma da muka je, saboda suna gamsuwa. Ana fahimtar wannan ko? To saboda haka sai malam ya ce mun to in yi ƙoƙari abin da yake roƙa, in yi ƙoƙari in kawo ziyara. Ma'ana ƙin zuwan da ya yi ba wai ji da kai ba ne. Don kamar yadda nake gaya muku a kalaman malam, mu muna jin ababen da ya faɗa. Kai wani irin malami ne wannan? Ya ce yana da kuɗi, ya ce ya yi kaza, ko kuma ina yake samun kuɗi? To yanzu ni na zo na gani waye shi. La'alla ya gaya mu wasu ababe ma da ku ba ku sani ba, duk da kuna tare da shi. Ko ba haka ba? Ni na gamsu, sai fatan alheri. Shi yasa ce to in zo in gani in shaida da idona, shin wannan aikin da yake yanzu din da wannan aikin da fitan wanne yafi? An fahimci wannan ko? To sai sa gaskiya ni ma na tattaki da taimakon Allah na zo na gani. Saboda haka al'amari na Sunna TV kuma abin da zan iya cewa gaskiya an damu saboda ainihin kusantan da muke da shi da ainihin wanda ya buɗe wannan tasha, ana ce da shi Isa Salif. Ko da yake a can sukan rubuta ne sunansa Isa Salifu Salih, sunansa kenan, dan majalisa ne. Mutane sun damu, sun dame ni ƙwarai da gaske, yaya za a yi ba maganin Albani kenan? Kun ga ba Albani ne ya ce ma mutane ku je ku kira masu aiki a tashar TV ku ce a rinka sa kaset na ba. A'a, mutane ne suke sauraron karatun Albani, ba su taba zuwa Najeriya ba bare Zaria, amma suna karuwa da wasu ababe. Za su ga wasu matsaloli an rufa musu, an rufe, ma'ana ba a son a yi bayani akai. Mu ba mu san dalili ba yanzu. Kamar yadda nake cewa jiya a wurin wa'azi, akwai 'yan Shi'a, akwai 'yan Ahmadiyya. Wuraren mu yanzu layi biyu, a layin da ke bayan layin gidanmu da masallacin mu yake na Ahlus Sunna wa Jama'a, 'yan Shi'a kusan suna da kuɗi, sun zo kuma suna da haɗin kai, Sun gina masallaci. Idan kuka ga masallacin za ku yi mamaki a Kwatano. Na farko kenan suka gina irin wannan masallacin. Akwai 'yan Ahmadiyya kuma suna hidima ma gwamnatocinmu. Da 'yan Ahmadiyya da 'yan Shi'a suna hidima fiye da yadda kuke tsammani. Ma'ana suna taimakawa gwamnatinmu. Ma'ana za su kawo irin magunguna ko su taho da likitoci, wasu ababe da irin haka. To su kuma gwamnatin da yake ba na musulunci ba ne, su ba ruwansu. Amma fa duk da cewa sun san waye ke da'awa na gaskiya, sun sani waye ke da gaskiya. Shi yasa wanda yake an jahiltar da kwakwalwarsu suke ganin cewa Amurka na taimaka ma 'yan tawayen Siriya misali, saboda ainihin wa'ancan 'yan Shi'a ne, sai wasu ahalin sunna suna murna. Na ce kash, ko kuna ganin cewa ahalin sunna za su taimaka, Amurka za su taimaka wa ahalin sunna ne? Ƙarya ne, makirci ne. Saboda ai Libya mun ga abin da ya faru a lokacin da suka ce shari'a kawai za a aiwatar a Libya, shikenan matsalolin da aka shiga ciki har yanzu kenan. To saboda haka sai muka suka ce to ba malam ya faɗa ba, karatun ne da suke amfani da shi na malam. To sai suka zo suka same ni suka ce to lalle duk yanda za a yi ni ne zan iya yi ƙoƙari a sa. Na bugo malam waya, na buga ma DC na tukun kamar yadda malam ya faɗa. Na binciki DC na dai kullum abin da DC ne ke ce mun har yau har yanzu ba su taɓa tattauna ba da malam duk matsalar nan da ake ciki. Shi ba su taɓa magana da malam ba. Ma'ana fatarsa har yanzu su samu fursar da shi da malam za su gana da juna su yi magana. Sai ya ce duk an ce an ce ne. Ma'ana ni kuma ina iya ƙoƙari na in ga wannan abu, saboda tasha ne an buɗe saboda musulmai su yi mai su ƙaru. Kuma sai ya kasance musulman nan suna son fatawowin malam, karatu malam suna amfana da shi. Domin malam ya iya ƙoƙari, shi yasa na ɗauko wancan bayanin, akwai 'yan Shi'a, akwai 'yan Ahmadiyya, akwai 'yan kaza. To a lokacin da ainihin wayanda ke da'awar salaf su kuma suka ƙi bayyanar da abu yanda al'amari yake, yanda ainihin Allah ya ce a bauta masa, yanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya karantar. To idan wani shi ya zo ya musulunta, in ana ɓoye komi, idan shi wani ya zo ya musulunta, kaga kowane ɓangare sai bi kawai runguma ya ce ai duk addini suke, don musulmai ne na ƙwarai. Bal ma ba wanda zai musulunta ba, wani ma a cikin musulman ba sa fahimtar al'amura, sai an gaya musu keke da keke, sai an ce abu kaza ga yanda yake. Kwanaki na buga wa malam waya, na ce to yaya aka yi hatta iyalanmu wani bin in suna kallon Sunna TV sai su ce to yaya malami kaza zai faɗi kaza, malami kaza kuma ya zo ya faɗi kaza, kuma duka a Sunna TV. To yanzu wanne za mu yi aiki da shi? Mas'aloli ma da ba su kai su tada hankali ba. Ma'ana mace mai ciki cin za ta ciyar ko za ta ranka, za ta ciyar ba za ta rama azumi ba, ko ainihin azumin za ta rama ba za ta ciyar ba, ko kuma azumi guda shida da ake na sitta Shawwal idan ana bin mutum bashi zai yi ko ba zai yi ba. Mas'aloli wanda yake ba su kai su tada hankali ba, amma sai wannan malami ya zo a Sunna TV sai ya yi zafi akan shi fahimtarsa, wannan kuma ya zo ya ce gaskiya. To ka gani mata sai su ruɗe, domin so dewa su ne ainihin suke ranka azumin. Shi namiji so dewa an ba lalurar tafiya ba, na tafiya ma so dewa an ana tafiya a wannan zamanin ma mafi yawan jama'a suna azumi, a sai dai in rashin lafiya. Amma mata da wuya a yi azumi na wata ɗaya ba a samu ainihin suna da ainihin lalura na ranko ba, ko ba haka ba? Sai suka ruɗe, ya za a yi? Kuma a Sunna TV ne, kuma Sunna TV na yanzu kusan shi kowa yake kallo. To yanzu ya za mu yi? Na bugo malam mu tattauna wani mas'ala. To kun ga da tuni ana sa karatu tuka malam da an samu waraka, tuni da an samu waraka. To shi yasa har yanzu ni ina nan ban san bai na shiga tsaka mai wuya, don ina so a sa karatun. Malam ya bugo mun shekaran jiya kafin na taho, bai ma san ina Najeriya ba ne, ina Kano. Ya same ni akan layi na na Kwatano, ya ce da ni, Muhammad Kabiru, kai ne da izininka da yaddarka ne aka sa kaset na? To malam tuni ya riga ya fahimce ni, ni na fahimci ka'idodinsa, kuma ka'idodin nan ba shi ya gaya mun ba, a'a, a lokacin duk da yake kamar yadda ya karatun nan yanzu ya faɗi muku da ababen da yake faɗa a kaset, sai ina bi, sai ina bi, sai ya fahimci cewa ba mu taɓa haɗuwa ba, amma na fahimce shi.
Sai yake ce na Muhammad Kabiru, na ga kaman ka fahimce ni kuma ba mu taɓa haɗuwa da ka ba. Na ce ina sauraron ka ne, abin da kake faɗa. Zan saba maka ne kawai in ka faɗi abin da ya saba Qur'ani da hadisi, amma al'amari na rayuwanka ne ka tsara. In na fahimci haka haka, ai shine alheri a gare ni, ko ba haka ba? Yanzu da ina zargin sa kan wasu ababe, yanzu ba na zo na gani ba. Yanzu dan ban same shi a waya ba zan yi fushi. Kuma ya ce kiran da kake yi duk ban ga kiran ba, kuma in na zo ba na duba, ban da lokaci. In ka ga na zo na ɗauki waya a wannan lokutan, to ni zan kira ni. Yanzu ma na kira ka ne ba. Na ce a kenan yanzu ba kira na ka gani ba? Ya ce a'a, ni na zo na ɗau waya ne na kira ka kawai. Sai sa zo akan ka'idar da muke yanzu shine yake kira na, ba ni ɗau waya da kira ba, kuma na gamsu. To yanzu fata ta da ni da ku, yaya za mu yi ga malam a zaune? Saboda malam na gaya masa cewa ba ni ne, ba da umarni na ba ne aka saka, domin tuni na bi ka'idar, ya riga ya ce ka asa. Domin su DC na gaskiya, kamar yadda malam ya faɗa, ce za su tace. Lokacin ya gabata mun da uzurori, uzurruka, ya ce saboda wasu bayanai da malam ke iya yi a cikin ƙasar ɗin, yana yiwuwa tashar ta samu matsala, kuma shi aka ɗora ma nauyin tafiyar da tashar a nan. A lokacin ya gaya mun CID sun zo wurinsa kaman so uku suna masa tambayoyi kan wasu ababe daban, ba maganan malam ba. To shine yake jin to idan aka zo kuma aka sa mai barota a ganin su, to yaya kenan al'amura za su kasance, ko ba haka ba? Domin shi da kansa, ba ni din ba, lallai mutane da yawa suna buga mara waya, lallai karatun malam suke so. To kaga wannan sai sauran malaman su ma sun daure, me yasa su suna ta karatu har yanzu, amma har yanzu na malam dai ake so, kuma shi ba malam ya ce a sa ba. To malam ya ce ka a sa, in aka sa to zai shigar da ƙara. To akan haka ake yanzu, kuma gashi an ci gaba da sawa ɗin, kuma gashi mu ma muna son a sa ɗin, saboda ba mu san yadda za mu yi da kanmu ba. Ƙasashen waje ba ma batun Kwatano ake ba, don Kwatano kamar malam a Kwatano yake kawai, malam kamar a Kwatano yake kawai. Da wuya ba ɗakin da zaka shiga a Kwatano ba ɗalibin ilimi wanda dai fahimci sunna, abin da ake ce masannan ba muna sunna ba, wanda yake bai da kasusuwan malam. Domin ko wurin masu kasusuwa ka je yanzu, in suna son su yi ciniki, kasusuwa sabbi na Albani suke nema. Domin da an zo, yaya akwai sabon karatu na Albani? Ka fahimci wannan ko? To shi yasa yanzu sai a taimaka mana tun da gani a nan, ya za a yi a samu mafita a wannan? Saboda ga jama'a sun yi ca suna son karatun malam asa a Sunna TV. Kuma kamar yadda malam ya faɗa, shi mai wannan tashan a shirye yake sanya karatuttukan malam ba tare da an biya ɗin ba. Sai dai me, tuni lokacin da ainihin tashar aka kafa ta, sai zama na shi yana da alaƙa ne da malaman ƙungiya. Shi ma DC na ba malamin ƙungiya ba ne. Ana fahimtar wannan don mun tattauna wannan da shi. To da yake su malaman ƙungiyan ta dalilinsu, kuma shi ya san in zai samu karatutuka na Hausa na malaman sunna sai ina? Sai Najeriya. Shi ne na faɗa jiya, shi Najeriya, domin Allah ma Najeriya baiwa da arziki na malamai. To saboda haka ta hannunsu ya bi. To ga su ke sarrafa abun, su kuma gashi can akwai ta a ƙasa tsakanin su da malam. Malam bai yadda, malam ya yadda da ƙungiya, amma bai yadda da ƙungiyanci ba. Kamar yadda ya zo yana karatu nan, a lokacin da ya zo yake wannan karatu, malam bai san ba ni na zo ina waje. Yake cewa idan ka mutu ka shiga kabari aka tambaye ka meye addininka, ka ce salafiya, wuta aka ci duka, ko ba haka malam ya faɗa? Idan ka ce izala, matsala. Idan ka ce ɗariƙa, matsala. Abinda za ka ce kawai musulunci, Islam. Ashe kenan abinda muke son mutane su gane, ko da baka cikin ƙungiya, a'a, me kake yi? Domin ka ce dole sai ana cikin ƙungiya, sai mu komo mu tambaye ka, to su sahabai wani ƙungiya suka yi? Ko ba haka ba? To saboda shi akwai wannan matsala. Sannan akwai matsalan ma'ana matsaloli da malam ne yake faɗansu, wasu suna ganin me yasa malam ya riga su faɗa, alhali wasu kafin su tafi karatu malam ya faɗi matsalolin. Kamar yadda nake fahimta, a lokacin ma karatunsu bai kai nan ba. Yanzu kuma su suna ganin su sun tafi wasu jami'o'i da yake jami'o'in da sun shahara a duniya, Kuma sun san mafi yawa daga cikin ɗaliban ilimi sukan tasirantu da wannan, kamar yadda malam ya gaya muku magana as-salatu khairun minan nawm misali, ko jiyarwa. Shi muke fama da ainihin wayanda suka fito jami'o'i, musamman jami'atu islamiyya a wuraren mu. In mun yi bayani an gamsu, sai dan jami'atu islamiyya zai ce wa mutane, ba kwa ganin ana yi a haramain sharifai? To kaga wannan ba shine dalili ba. Ko kuma tambayan yanzu zaka ce ne jami'atu islamiyya, ko zaka ce ne haramain suna yin biɗa? To kaga matsalolin kenan. To shi na fahimci akwai wannan tsakanin malam da wasu malamai da kuma hanyar da yake tafiyar da al'amura a nan. Maimakon a yi masa addu'a ko kuma a zo a koyi sana'ar, tunda sana'a yake samun kuɗi, maimakon ka tsaya kana tambaya yaya aka yi, ta ina ya samu kuɗi, to kai kana da aya ne ko hadisi da shi aka ce ba zai samu kuɗi ba dan yana malami? Kana fahimtar wannan ko? To na fahimci akwai matsaloli. Shi yasa yanzu mu muna so ne a samu mafita a nan, tun daga malam zaune, kuma malam tuni yaƙin ce mun shi baya yanke shawara shi kadai. Duk abin da na gaya masa ko a waya, kuma na zo na ga zahiri, sai ya ce to zan koma tare da ainihin waɗanda muke yanke shawara mu ga yanzu me abun yi. Sunna TV dai gaskiya suna da bukatan karatuttukan malam. Yanzu yaya za a yi a samu mafita ga matsalolin da ke akwai? Na.
Wato, ina ga saboda kar mu ja magana ta yi tsawo, abin duk da ya shafi talbijin da rediyo ya kamata in wayar mana da kai tukuna. Bari in haɗa da abin da nake ganin mutane za su fi fahimta ta. Yanzu kun ga cikin littattafan nan, ina son ka yi ƙoƙarin ka gano littafin da Daru Ibnul Jauzi suka buga. Ku yi ƙoƙari ku gano mana littafi da yake bugu na Daru Ibnul Jauzi. Za ka ga Daru Ibnul Jauzi suna buga wata magana, sai su ce dukkan littattafan da suke bugawa, ra'ayoyin da ke cikinsu ba na Daru Ibnul Jauzi ba ne, na masu littattafan ne. Na? Wannan Daru Ibnul Jauzi na ina ne? Ina jin na Misra ne. Kawo mu gani. Eh? Na? Ba su ba ne wannan, ba. Yawwa. An fahimta? Daru Ibnul Jauzi suka buga wannan. Ok, waɗannan tsofaffin bugu ne, ba su buga a ciki ba. Al-shahid, abin da nake so in wayar mana da kai, ku saurara ku ji. A harkar aikin jarida, kuna ji? A harkar aikin jarida, idan gidan rediyo ya yi wani sharhin bayan labarai, a matsayin shi gidan rediyon ne ya sa, to in abin ya shafi wata magana mai haɗari, gidan rediyon ake tuhuma. Amma idan wani mai zaman kanshi ya zo yi program, kamar wannan dattijo ɗan jaridan nan da ke Kaduna, Abdulkarim Albashir. Abdulkarim Albashir ya taɓa rubuta sharhin bayan labarai ba ɗaya ba sau biyu ba, a yaɗa a gidan rediyo. Amma ba ruwan SSS da jami'an tsaro, ba ruwansu da gidan rediyon, sai su gayyato shi shi. Ina fata an gane. Shi suke gayyatowa, ba ruwansu da mutanen gidan rediyo. Ko kun fahimta, jama'a? Idan ba ku sani ba, bari ku sani. Ana tsakiyar rikicin Boko Haram, ai na je gidan rediyon Najeriya Kaduna. Mun yi shiri wanda wannan shirin ya tayarwa da duk wani jami'in gwamnati hankali. Amma bari ku ji, SSS sun fi kowa tashi hankali. Ana gama program ɗin suka zo suka karɓi kwafi. Sai suka gayyato ni, muka je muka zauna a Kaduna. Sai da muka yi wajen awa 5, hankalinsu ya yi mugun tashi. To inda hankalinsu ya fi komai tashi, yanzu duk abin da ka faɗa ɗin nan za ka iya rubuta. Na zauna na rubuta, sai da suka tsaida ni. Ban gane cikakkiyar fassara abin ba sai a filin Arafa mun tashi, malam. Filin Arafa mun tashi na wannan shekara.
Sai wani dogon mutum Bakatsine sai ya kira ni ya ce, "Algafata malam." Ya ce, "Ni darakta ne na SSS a Abuja." Ya ce, "Ran da aka yi hira da kai a Rediyo Najeriya Kaduna, ina kan hanya daga Kaduna zan kai mahaifiyata gida Katsina, ba ta da lafiya tana kwance, amma na ji hirar gaba ɗaya. Ina shiga cikin garin Katsina program na ƙarewa, sai na ce da ni ne gwamna, wannan mutumin zan kamo shi ne kamar na kama shi, amma daga ƙarshe sai in zo in bashi wani aiki na jami'an tsaro." Ya ce saboda wannan mutumin in bai riƙe wata hukuma ta tsaro ba to akwai matsala a ƙasar. Na ce, "Me yasa ranka ya daɗe?" Sai ya ce, "A kar ka sake ce min ranka ya daɗe." Ya ce, "Duk wanda ka ce ranka ya daɗe ka yaudare shi, in shi ma ya karɓa ya yaudare." Na taɓa ba ku labari. Ya ce wallahi wawaye ne kawai ba san ka ba. Mahallin shahid shine, malam, idan ka shiga gidan rediyo ko ta talbijin ko jarida, in ka buga wani abu ko, to al'uhdatu alaika, nauyi yana kanka ba kan kowa. Ga maganar wani ya kawo mana gata. Ba ita ba ce wannan, ta huququt tabi'i ce. Wato akwai magana da Daru ibn al-Jauzi sukan sa, sai su sa dukkan ra'ayoyi da duk wani abu da ya fito daga Daru ibn al-Jauzi. To mai littafi shi yake ɗauke da nauyin wannan, su ba ruwansu. Ina fata an gane. Galibi na ga sukan sa a jikin littattafan ainihin Salim, sa al'ara menene allati tasdiruha kaza kaza kaza. A taƙaice dai, bari in amsa mana magana malam saboda lokaci. Idan aka sa karatu na a tashar Sunna, duk wanda na taɓo ni ne nake da nauyi a kai, ba ruwan tashar Sunna. Ɗaya kenan. Shi yasa ni sai na fito musu da abin a ilmance. Ko jiya ina faɗa maka, mu zauna mu yi yarjejeniya da su ga karatun da za a sa. Ka san ne wannan magana, ni zan ba da kaset a rubuta, lauya ya tsaya. Don haka in suka ɗauki wani kaset suka sa, to ba ruwana. Ka san ne wannan magana?
Ƙwarai da gaske.
Wannan ne ya sa na tsai da su domin na yawa, domin idan tashar Sunna na ba su suka ci gaba da sa karatun, kaset huɗu ne na bayar wancan, ni ne na bayar da kaina. Idan ya ƙare za su ce to yanzu bari su tafi nemo wani kaset na Albani. To in suka sa wani kaset nawa, sai ne wata magana, sai jami'an tsaro suka nemo ni, sai in ce ba ni na sa su ba.
Haka ne.
Sai in ce su kawo dalilin da ba ni na sa su ba. Don haka na ga dama sai in ce ba ni ba ne, ba ruwana. Ko kun fahimta jama'a? Don bari ku ji, a tsari na broadcast, kuna ji? A tsarin yada labarai akwai bambanci tsakanin yada kaset da kake da yadawa a iska da kuma wanda kake yadawa ta point to point. Yanzu ko idan daga nan zan kafa na'ura in shirya masallatan Zaria gaba ɗaya duk in sa su suna ɗaukan karatuttuka na, ba na neman license daga kowa, ba ruwan kowa da ni, domin network ɗina ne, ni kaɗai ne, don na tsara abin ba a iska ike ba. Amma in zan sa shi ya tafi a iska sai na nemi izini. To idan yanzu za a ɗauki wannan kaset na zagi shugaban ƙasa a ciki misali, ana yawo da shi ana siyarwa ko, ba ruwan kowa, sai in ta kama waɗanda abin ya shafa su nemo ni. Amma idan aka sa shi a tashar talbijin, to su tashar talbijin su suke da nauyi. To amma in aka sa a tashar talbijin a ƙarƙashin yarjejeniya ta da su, to ni ne nake da nauyi. To sai ne wa masu tashar Sunna haka, a zauna ga kasusuwan na aika a gani tukuna zai yiwu a sa waɗannan? Eh, to nawa zan bayar? Kaza. An ba da rasit. To abin da nake shiri, sai a zo sai a rubuta takarda. Ku yi wa yaran can magana da Allah. Sai a rubuta takarda. In aka rubuta takarda, ni Albani shugaban makarantar Darul Hadith ni ne na ba da waɗannan. Saboda haka duk sidin da na bayar yana da label irin wannan. Yana da irin wannan. Yanzu kaga da suka tashi da na ce su dawo min da abuna, sai suka dawo da mai irin wannan ɗin, sai suka riƙe wanda bai da irin wannan. Menene ma'ana haka?
Yanzu idan wata magana ta kama, in suka ce ai shi ya aiko, sai in ce ba ni na aiko ba. Za su fito su ce gashi, sai in ce a'a, ni duk kaset ɗina yana da level, ba nawa ba ne, ba ni na aiko. Sannan sawa ba ni na sa ku ba. To saboda in cire ka a cikin magana, saboda dalili biyu, kai kana da daraja a wurina. Malam Abdulbasir na anguwar Mai Kawo yana da daraja a wurina. Ku biyu kuka ce za ku yi magana sai an sa. Sai na kira ka, kai ne ka ce a sa? Ka ce a'a. Malam Abdulbasir ya ce eh to, ya tattara kasusuwan malamai ya ce musu lallai su sa. Na ce to lallai ka tsayar da su. To ka tsayar da su ɗin nan ba wai saboda mugunta ba ce ta sa na ce a'a, rigakafin me zai biyo baya in suka ci gaba da sawa. Ni dai wanda na ba su kwana 2 zai ƙare. To ina za su samu wanda za su sa? To in suka je suka sa wanda ni ba zan iya ɗaukar nauyin a yaɗa ba, kun ga ba ruwana da magana. To ashe kaga kenan su da suke muku maganar SSS, SSS ba su da wani abun nan, CIA ba su da wani abu nan. Amma babbar magana ita ce, idan ba su tafiyar da sunna a bisa wannan tsarin ba ko, nan gaba za a rufe ta.
Kwarai da gaske.
Bari in gaya muku, akwai abubuwan da nake ku kanku kuna ganin wannan hauka ne, amma ba ku san shi ne backing ɗinmu kawai muke iya da'awa ba. Ba dan an so ba, shi ya backing ɗinmu kawai muke iya da'awa. Amma wannan abin kai sai ka ga dan me idan nan gaba tashar sunna ba ta zauna ta haddade waɗanne irin malamai ne za ta sa, ta samu profile ɗinsu malam, ta samu tarihinsu, ta samu certificate na karatutukansu. Ni duk na shirya zan bayar da komai nawa, cikakken profile ɗina. Yanzu ni yana daga abin da ya fara tayarwa da SSS hankali game da ni. Ni da kaina fa na kai kaina ofis ɗin SSS tun kafin wani abu ya faru. Na ce ina son su san ni, su ɗauki hotona, su ɗauki komai. Abin ya ɗaure musu kai. Na ce eh, haka ne. Haka yake a ƙa'idar ƙasa. In dai kai mai gaskiya ne zo, in kuma kai criminal ne shine kake ɓoyewa. Ai lokacin da shugabansu na Abuja na taɓa rubuta mishi takarda da ya gano a wannan mutumin da ya taɓa zuwa ya ba ku profile ba ku tambaye shi ba, kuka zo kuna tuhuma, ba ku iya aiki ba, gaba ɗaya ɗauke su. Ɗaya ɗan jihar Nasarawa ne, ɗan ƙabila Alago, sai da aka ba shi suspension wata 6. Ni da shi ya bugo min waya. Ɗaya aka ce an kore shi, ya koma makaranta, ya koma ya karanta. Na nan garin gaba ɗaya aka kwashe su aka watsa su. A saboda ni ne kaɗai, takarda ce na rubuta shugaban. Mutanenmu ba su san waɗannan abubuwan ba, kuma ba su sani ba, in mun faɗa ba za su yadda mu shawarce su ba. Ya za mu iya zama a Najeriya? To ya za a iya yanzu tashar Safa an rufe ta. Me yasa aka rufe tashar Safa? Ba a taɓa samun tashar da ke yaɗa sunna tana dukan 'yan Shi'a kamar ta ba. Amma ashe wannan malami mai hikba da shi da Ar'ur suka haɗa suka, Muhammad Khamis, suka haɗa suka buɗe tasha, amma duk ba su yi mata wannan gatan ba, ba su fitar da wannan ba, sai suka ɗauka kawai abin da zafin kai. Za ka zo sai aka rufe ta. So malam, ƙa'ida ita ce, dukkan malaman nan da ake sa su a tashar sunna ko, nan gaba za ka zo ka ce na faɗi. Za a dawo da kanshi shi in ya ci gaba shine matsayin darakta, zai dawo da kanshi zai daina sa su, zai ce sai ya san a wace ƙa'ida, sai an rubuta takarda, saboda me zai rinka kai wa hukumomin da na satellite ɗin ga irin abubuwan, ga irin abubuwan, ga irin abubuwan, don su ma suna amsa tambayoyi ne a wurin wasu.
Na.
To amma yanzu kawai abin da yake yi fa, malami bai sani ba, kawai sai dai a ce malam an ga an sa karatunka. Wani malamin har ya ce karatunka za aka sa, sai gaban shi faɗa. Ko wanda ya gaya min haka, ya ce saboda me? Saboda wannan karatun bai ma shirya ba. To kaga ashe abin da ni Albani nake cewa, ba na hana a sa ba ne, amma har yanzu in za a sa ko, sai an zo an yi yarjejeniya da ni. Sai in ce za a sa kasusuwa na na Hamawiyya, ni zan bayar da su. Za a sa kaset ɗina na Sahihi Muslim, za a sa na tafsiri, za a sa na Bukhari.
To sai mu zauna, sai mu rubuta takarda, sai tashar Sunna su riƙe kwafi, ni in riƙe kwafi. To ba za a rage min komi ba, komi ba za a rage ba. Ran da duk a ciki wani ya ji na taɓo shi, kamar yadda nake taɓa Ɗahir Bauchi ko Sharif Saleh ko gwamna kaza ko kaza ko kaza, shi wannan da na taɓa da ni yake, ba da tashar Sunna ba. Gashi maganan nan an gano mana a wani bugu na wannan littafin, gashi na Dar Ibn al-Jauzi, gashi Mukhtalaf al-Hadith, risala doktora ce, wa atharuhu fi hukmi fi ahkam al-hudud wal uqubat. Kun ga magana da nake faɗi: al-kutub wa dirasat allati tusdiru haddar, littattafai da rubuce-rubuce wadda wannan maɗaba'a take bugawa, tu'tabaru an ara'i wa ijtihadi ashabiha, ra'ayoyin masu su ne, ijtihadin masu su ne, babu ruwan Dar Ibn Jauzi da su. Shikenan. Yanzu wannan ko a ka'idar wannan, a ka'idar publication, ko Allah ya zaga, Dar Ibn Jauzi sai su buga. In aka tashi sai a yi fada da shi wanda ya din, ba ruwansu su. Ka'idar da ake tafiya kenan. To amma in sun haɗu da mutane, abin da galibi shi Ibrahim Disina yake gaya musu, wai ai SSS, wai ai kaza. A'a, sai je gaya wa waɗanda ba su san harkar jarida ba. Ni ɗan jarida ne, a cikin harkar nake. Shi yasa in na zo na faɗin maganganu a nan, ku za ku ji sun wuce hankalinku. Ni kuma na san har yanzu magana da nake faɗi ba ta wuce wannan ba. Ai lokacin ina tsare a hannun 'yan sanda akan zargin rikici ne na mai na addini, amma ana neman laifi ne ko yaya. Duk sun gama jin abin da za su ji, ni da kaina suka ce wai don Allah ko za su samu wasu kasusuwa na. Mai shago na yau waya, na ce mai shago ya je bugo kasusuwa kawai randomly, kowanne ya kawo. Ni na san duk maganganun da nake faɗi a kirge suke a wurina, wato ina dubawa. Amma kai in baka shirya da irin shirin da ne ba, kar kai irin tawa, don mai yiwuwa ka faɗi wata kalma ka tsallake. Shine matsala. To saboda haka ashe ba irina ne wai su Ibrahim Disina za su ce, kuma sai ya zama irin maganganun da suke cewa ina yi, sai ga sunan Malam Ja'afar yana yi, sai ga sunan wasu malaman suna yi. To sai na fahimci cewa ba wannan ba ne. Saboda haka a taƙaice amsar ita ce kawai gatana. Har yanzu na nan akan bakana, ba wannan gidan talbijin din ba, duk gidan talbijin, duk gidan rediyo. To ba wannan ba ma malam, har kasusuwa na zaka ji na hana a yada. Me yasa? Dubi nan, gashi mun sa copyright protected, cewa mun hana kowa ya yada. Me yasa? Yanzu in ka je ka ɗauki wannan ƙasar namu, ka je ka haɗa da wani, sai aka je aka ce ga abin da Albani ya ce, sai aka je aka kona masallacin wani ko gidan wani, sai aka ce ai ƙasar ɗin Albani ne ya haifar da matsala. In aka zo sai in ce a'a, idan kai ka sai ƙasar ɗin ga wurin wannan, sai a kira shi, kai eh, na baka izinin ka yada kasusuwa na? A'a. Sannan sai in ce ga original ɗin, ga abin da aka sa, ka kawo takardar mun baka izini. A'a. To saboda haka ba ƙasar ɗin mu ba ne. Matsalar shine waɗanda suke karatun law daga cikin ku, akwai waɗanda suke yin business law, akwai waɗanda suke yin ainihin abin nan companies law. Duk waɗannan abubuwan ba mu je, mun ƙi zuwa mu yi karatu, ba mu san su ba. Sai muka dawo cikin gari muna ga da zafin kai ne za mu yi. Ba zai yiwu da zafin kai ba. Sannan na biyu, ko ka yi karatu ko a jami'a alwutsu-wutsu ce, ƙarewar karatu ke. Abin da baka sani ba sunan shi baka sani ba, ran da aka zo kai sai ka ce baka sani ba.
Kenan.
Da yawancinsu sai suke ganin wai tunda sun fita waje sun yi karatu, wannan ya ba su damar duk abin da aka zo za a yi magana sai ce wai ai sun san wannan abin. A'a, babu inda kake yin karatu galibi ka zama bagidaje game da waɗannan abubuwan in ka shigo Najeriya fiye da in ka yi karatu a ƙasar Saudiya. In ka shigo Najeriya bagidaje kake zama. To lokacin da zaka zo kana nuna kai ka, sai mu ce maka a'a, natsu, ga yadda Najeriya take. Kuma kai ko Ghana da take renon Ingilishi, Najeriya renon Ingilishi, ba za ka je kai karatu a Ghana ka shigo da fikira irin ta Ghana ka ce haka za ka yi a nan Najeriya To so da dama sai mutum ya ce ai ya karanta ilam, ai ya yi wani course akan ilam.
ba. Ba zai yi ba.
Duk ilam din da suke magana, mutum ya yi wai karatu akan aikin jarida, sai ka je ka samu ya yi course ne na sati 2 jama'a.
Mun yi digiri na shekara 5 ko 6, mun je mun yi kwasa-kwasai, kwasa-kwasai, kwasa-kwasai daban-daban, sai kuma mutum sai zo ya matsa akan cewa lallai ilalla shi zai hukunta mu akan abin. Saboda haka ko a yanzu a shirye nake a sa karatuttuka na a tashar Sunna, amma fa sai an bi wannan tsari. A shirye nake a sa karatuna a kowace tasha, amma fa sai an bi wannan tsarin. Amma in dai ba a bi wannan tsari, lokacin ka san wata magana da ka gaya cewa kai in aiko maka da kasusuwan za ka sa a sa.
Ƙwarai da gaske.
Abdulbasir har gida na ya biyo ya ce in tattara mai kasusuwan zai zo ya karɓa a sa. Sai na ce ai ba magana a sa ce ni ta dame ni ba, amma a sa a bisa wani tsari. Idan ba a bi tsari ba aka fara sawa, ran da aka taho wata magana kuma na ce ni ba ni ba ne, kai sai ka ce a Malam Albani ba ni ka ba kaset ba. Barin gaya ma aikinmu na jarida, sai in ce ban san ka ba. Sai kai mamaki a lokacin, to ne maka ƙarya kenan. To amma idan aka kai kaza sai in ce eh ni ne, kaza eh ni ne, kaza eh ni ne. Saboda me? Ina da abubuwan da na san na shirya. So wasu abubuwa ne waɗanda ku yi haƙuri, kamar yadda nake cewa malam, ita makarantar na riga na tsara ta ne da yadda nake so zan gudanar da ita. So daga baya kullum mutane sukan taho min za su yi mu'amala da ni, sai in ce a'a, ga a bisa tsarin da za mu yi mu'amala. Sai mutum ya ce a'a, shi ai ya je ya yi mu'amala da malam wane, ai ba a kawo wannan ka'ida ba, to don me za a kawo a nan? Malam wane an sa mai ido yadda aka sa min ido? Malam wane ana jiran faduwar shi yadda ake jiran faɗuwa ta? To idan ya zama har da cewa ni an sa min ido ana neman faɗuwa ta, ni kuma ban natsu na san irin kallon da ake min da irin makircin da ake min ba, ina ganin na zama sakarai. So da dama gashi nan sai mutane suna cewa ai kowane malami yaɗa kasusuwan shi ake yi, ana yaɗa kasusuwan shi. Amma yanzu ni wannan abin da ake sawa DHSN, Darul Hadithi Salafiya Nigeria, copyright protected, ma'ana an hana ka ka je ka yaɗa wannan, an hana ka kai kaza, duka gashi nan an yi gargaɗi, shikenan sai ka je ka ɗauka ka yi. Sai ya haifar da wata matsala. Sai mu ce ka kawo takardar da ta nuna wadda aka yi maka izini. Babu. Sai mu ce ba kaset ɗinmu ba ne, babu. Shikenan. Saboda haka malam, za a sa kasusuwa mu a tashar Sunna, amma sai an bi wannan ƙa'ida. Amma an ba bi wannan ba ko ba za a sa ba. Radio Najeriya Kaduna da na rubuta musu suka rubuto, me ya hana ba mu ci gaba da yarjejeniya ba lokacin da na ga suna samun ainihin breakdown na wuta, da an fara sai wuta ta ɗauke, wuta, wuta. Shikenan kawai sai na ga to ai wannan ka biya kuɗi amma ba za a ji ba, to me amfanin shi? Dama don a ji ne, ba kashe kuɗin ba. To saboda haka duk wata tasha sai su ɗauka cewa kawai waya za su yi su zo a karɓi kasusuwan su. Sauran malaman murna suke, za a ce an gan shi a tashar talabijin. Wallahi ni kuma ina kallon haɗarin, kuma haɗarin zai zo ya faru. Bari in gaya muku wata magana. Nan gaba ko sai an zo ana rufe makarantu irin waɗannan da masallatai a nan Najeriya nan gaba. To me ya kamata tun farko kai in ka san ka'idar sai ka bi ta, amma lokacin da kake bin ta kallon ka ake wawa, baka da tsari. Yanzu duk shekara, ba ku sani ba, zan ɗibi kuɗi wajen 50,000 a aljihuna in je duk filayen nan biya musu ground rent. Kowane fili naira 5,000 ake biya mai. Yanzu wannan fili biyu ne, sai in biya 10,000, sai a bani, sai in zo sai in sa a fayil ɗin. Za a zo wani lokaci wanda sai an zo an yi bincike game da haka. Bombs ne ga su nan kabarin Maitatsine wani ya yi, sai aka zo aka kwakule aka zazzagi uban shi. Da muka tashi mu za mu fa, sai muka ɗauki letter headed paper ta makarantar nan, sai muka rubutawa Ministry of Works. Muka ɗauki letter headed paper muka rubutawa ma'aikatar road safety. Ku yi wa yaran can magana jama'a. Sai suka rubuto mana sun ba da izini, amma ga ɗan wani abu da ake bayarwa 3,000. Muka biya, sai aka ba mu takarda a rubuce, sai muka zo muka yi. Da muka zo muka yi, sai muka sa abin a cikin fayil ɗinmu. Waɗanda suka yi wancan cin mutuncin suna ji suna gani, da suka taso suka je sai aka nuna musu. To yanzu ya za a ba Albani? Ya ce a right ɗin shi ne a matsayin shi na ɗan ƙasa, yana da 'yanci.
To sai ce wallahi in kuka haƙi, wallahi kama ku za mu sa 'yan sanda su yi su ɗaure, ba da Albani kuke ba, da mu kuke. Hakimi ne.